Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai albarka. A yau bidiyon mu zai bayani ne akan ma'anonin soyayya daban-daban. Idan yau ne farkon zuwanka a cikin wannan channel tawa mai albarka, ka yi subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawa. Nagode. Da farko dai sai in ce soyayya wani shafi ne wanda Allah ya halicce mu da shi tun farko. Soyayya tana shiga namiji ne ta hanyar ido, amma a wajen mace tana shiga ne a hanyar kunnuwa. Soyayya ba ka ce kawai ina son ku bane. Soyayya shine girmamawa. Soyayya wani lokaci ne na karɓar lafiya. Sannan kuma numfashi ne mai kwantar da hankali. Soyayya shine zama da ƙarami da babba a lokaci guda. So shine haske wanda ke ƙyalli a cikin duhun ƙwaƙwalwa. Sannan kuma shine haske wanda yana bayyana a cikin madubin zuciya. Ƙauna kuma shine a gane sirrin tunanin zuciya. Ƙauna shine samun ƙarfin zuciya wanda ke ƙara wa mutum hankali. Soyayya a wani lokaci shine ka sami ra'ayin tafiya cikin hazo da motsawa zuwa ga soyayya da hasken zuciyarka. Soyayya shine samun faɗin zuciya da tunani. Ƙauna shine godiya ga ƙananan lokutan farin ciki a rayuwar yau da kullum. Soyayya shine iya dogaro ga amana. Ƙauna shine yin barci tare da zuciya mai waƙa. Ƙauna shine samun lamari mai tsafta, sannan kuma shine guje ma ƙarya. A taƙaice dai sai in ce soyayya wani ɓangare ne wanda aka ware ma ɗan adam domin ya ji daɗin sa. Anan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo. Idan bidiyon ta burge ka, ka yi mana like, sannan ka yi subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa. Na gode. Mu haɗu a bidiyo na gaba. Wassalamu alaikum.